Rahoton hare-haren Amurka a kan Iran da martanin Iran a kan kadarorin Amurka a daren jiya wayewar yau. Amurka ta kai hari kan wani yanki da ke da kusanci da wani asibitin masu cutar daji a Ahvaz, lamarin da ya haddasa tangarɗa a na'urorin jinyar chemotherapy tare da tilasta kwashe yara 121 marasa lafiya zuwa kai su wani wuri mai aminci. Iran ta kakkaɓo makamai tare da fuskantar hare-hare ta sararin samaniyar ta wuraren Bandar Abbas, Tsibirin Qeshm, Sirik, Bushehr, Chabahar, Konarak, Rask, Semnan, Khorramabad, Khondab, Ahvaz, Sardasht. Ba a samu wata ɓarna sakamakon hare-haren ba, saboda yadda Iran ta yi ta ƙoƙarin kakkaɓo makaman. Rundunar Sojin Iran ta IRGC ta ce ta kai hare-hare kan cibiyar sadarwar tauraron ɗan Adam da ke sansanin Ali As-Salim a Kuwait, sai kuma na'urar radar na gargaɗin farko na makamin kariya wato C-RAM a sansanin Ali As-Salim da ke Kuwait. Sai kuma wurin da sojojin Amurka suka taru a tashar ruwan Shu'aibu a Kuwait, ta harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa. Sannan sabuwar cibiyar umarni da kulawa wato C&C da wurin gyaran jiragen yaƙi a sansanin Muwaffaq As-Salti na Amurka a Jordan. IRGC ta harbo jirgin leƙen asirin Amurka nau'in MQ-9A Reaper a sararin Andimeshk da ke lardin Khuzestan na Iran. Ta lalata gaba ɗaya na'urar radar mai gano da sa ido kan sararin samaniya na sansanin Amurka a Bahrain, tare da tashar tura man fetur zuwa tankunan jiragen yaƙi a sansanin Sheikh Isa da ke Bahrain na Amurka. Rundunar Sojin Iran ta ce ta kai hari kan wurin na'urar radar, cibiyar sadarwa da kuma rumbunan ajiyar man fetur a sansanin Muwaffaq al-Salti da ke Jordan. Haɗa rahoto Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK.